Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarki Na. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a inda Dadi yake ba da labarin yadda lokacin da aka haifi Munira take da kwaɗayi, ita ma kuma ga ‘yarta ta yi halinta. Kasancewar jikar fari ce, sannan rabansu da ganin jariri tun Abdulahad, gashi ya tafi shekaru 9 zuwa 10. Dukkan iyalan gidan ɗokin ganinta suke yi, baba kansa sai da yarinyar ta bashi sha'awa. Ya riƙe ta tana ta ƙoƙarin kamo hannunsa ta kai baki. "Alhaji, a ɗan ara mana ita mu ma mu ganta mana," cewar mama ta faɗa tana murmushi. Dariya ya ce, "Ai na lura ma yunwa take ji, ungo miƙa ta hannun uwarta, idan ta ƙoshi sai ki ta riƙon takwarar taki, ni dai tafiya zan yi." Tashi yayi ya baiwa mama Umma Kulsum, sannan ya sake yi wa Munira sannu, suka tafi tare da anti. Aka bar Munira da mama. Miƙa ma Munira bebin mama ta yi, ta ƙi karɓa, kallonta ta yi ta ce, "Karɓe ta mana." Karɓar Umma Kulsum ta yi ta ajiye ta a cinyarta ta zuba mata idanu. Duk haƙuri na jarirai har ta fara kukan yunwa. "Kika zuba mata ido, ki bata nono mana." Sai tanɗar baki take yi. Babu musu ta fara feeding ɗinta tana kallon ta, tunani kawai take yi ta shaƙe ta ta mutu ko kuma ta danne ta da fulo ko kuma ta danne mata hancinta ta daina numfashi ta mutu ta ko kuma rintsa idanunta ta yi tana ƙoƙarin fidda wannan tunanin daga cikin ranta. Tana son ‘yarta, ba ta so ta mutu, me yasa take tunanin kashe ta da hannayenta? Tana jin kunyar Umma Kulsum amma ba ta son ta kashe ta. "Idan kin kashe ta ta huta." "A'a," ta furta a hankali. "Kina son abin da ya samu Hajara ya faru gare ta? Idan baki so ki kashe ta kawai." "Wayyo mama, bana so, mama bana so." Dafa kafaɗar ta mama ta ita ce, "Lafiyar ki Munira, zaki yarda yarinya, me ke damin ki?" "Mama, bana so, wallahi bana so." "Menene ba kya so, Munira?" Mama ta faɗa cike da damuwa. "Mama, ki ɗauke ta dan Allah zan." Kasa furta abin da ke ranta ta yi tana girgiza kai. Gaba ɗaya ta tsorata mama, sai addu'a mama ke ta yi mata tana tofa mata, amma bata nutsu ba. Sai da mama ta ɗauke Umma Kulsum daga cinyarta. Zuba mata idanu mama ta yi cikin tsantsar damuwa tana tunanin me ke damunta. Ko dai ta samu matsalar ƙwaƙwalwa ne wurin haihuwa ko kuma shedanu ne suka shafe ta. Ko da aka kawo musu abinci da yamma babu wanda mama ta faɗawa. Sai dai tun wancan lokacin Munira bata sake karɓar Umma Kulsum ba. Da zarar mama ta miƙa mata ita sai ta saka kuka. Ƙarfe 7 aka yi discharging ɗinsu suka koma gida. Yusuf sai kira yake a wayar Hidaya yana tambayar lafiyar Munira, har magana yayi da mama. Su Hidaya suna ɗaki tare da Munira suna searching nickname ɗin da za su baiwa Umma Kulsum. Mama da anti na falo. "Hafsa, baki ga wani sauyi a ɗabi'un Munira ba wannan haihuwar da ta yi?" Mama ta tambayi anti cikin damuwa, domin tunda suka dawo tunanin abin da Munira ta yi a asibiti kawai take yi. "Eh, gaskiya na ɗan ga sauyi saboda na bata mai sunanki a asibiti sai ta fashe da kuka tana faɗar wasu kalamai. Ni ma na bata yarinyar tana bata nono sai kuma ta fara kuka tana faɗin bata so na ɗauke yarinyar. Har sai da na karɓe ta sannan ta samu nutsuwa, kuma har lokacin zuwa yanzu ta ƙara karɓar Umma Kulsum balle ta shayar da ita. Anya bata samu matsala wurin haihuwa ba?" "To yaya, ban sani ba, amma faɗa miki ne ban yi ba. Bayan ta haihu ta suma, amma likitan ya ce babu matsala, jini ne ta zubar da yawa. Kina ganin wannan zai iya taɓa mata kai?" Tunda suka ce babu matsala ɗin babu tunanin da nake in dai ba kanta ne ya taɓu ba, anya ba jifa ba ne ko shaidanu, saboda abin da ta yi ni dai ya bani tsoro wallahi. Shiru anti ta yi ta ce, "Haka ne, amma ki fara tambaya ta ko akwai abin da ke damunta ko wani abu da take ji ko gani, haka ne za a gane me ke damunta." "Kin yi gaskiya Hafsa, ya kamata na yi magana da ita, bana so abu ya zo ya zamo matsala." A ɗakin Munira kuwa sai tsiya Zainab da Hidaya ke mata akan ta ƙi feeding Umma Kulsum, har suna cewa za su fita su bar mata ɗakin idan kunyarsu take ji. Cikin sauri ta ce, "Don Allah ku tafi da ita." "Mu tafi da ita kuma? Mu da za mu fita saboda ta samu ta ci abincinta kuma ki ce mu tafi da ita? Idan neman kai kike da ita ki bar min kawai." Hidaya ta furta tana gyara wa Umma Kulsum rigar jikinta. "Ki ɗauke ta, na bar miki wallahi, ni dai duk abin da zai raba ni da ita, please Hidaya ki tafi da ita dan zan iya mata wani abu idan kika bar ta a nan." Kallonta suka yi suka ga babu alamun wasa a fuskarta, sai dai basu ce komai ba. Fita suka yi suka bar ta ita da ‘yarta a ɗakin. Kallon Umma Kulsum Munira ta yi, yanzu ma zuciyarta raya mata abubuwa take wanda babu uwar da za ta ma diyarta wannan tunanin. Hannunta ta saka ta furta tana kuka tana faɗin, "Me ke faruwa da ni ne, Munira?" Mama ta furta a hankali tana zama gefen Munira. Ɗauke kai Munira ta yi bata amsa wa mama ba. "Kina kuka, ‘yarki na kuka, ki faɗa min idan akwai abin da ke damun ki Munira." "Babu komai," Munira ta faɗa mama tana goge hawayenta. Shafa bayanta mama ta yi ta ce, "Ni fa mahaifiyarki ce Munira, idan kina da damuwa ni ce ya kamata ki faɗawa, baki da wadda tafi ni." Shiru Munira ta yi tana tuna lokacin da take neman mama ta faɗa mata damuwarta, amma tsoron kar ta kashe aurenta ta dawo gida yasa mama ta ki sauraron ta. Idan mama bata saurare ta ba wancan lokacin da ta san menene matsalar ta ba, yaya za a yi ta saurare ta a yanzu da ita kanta bata san abin da ke damunta ba? Idan ta faɗa wa mama.
Tunanin kashe 'yarta ne ke mata yawo a ranta. Ta san korarta za ta yi daga gidan kamar yadda ta kore ta wancan karan da ta zo da matsalarta. Mama, babu komai. Ba za ki faɗa min damuwarki ba, Munira? Duk lokaci na naki ne, zan saurare ki. Na san tabbas akwai abin da yake damunki. Me ya faru da azu a asibiti? Shiru Munira ta yi, duk yadda mama ta juya ta ki faɗa mata abin da ke damunta, saboda mama ta rabu da ita da kanta ta ɗauki Umma Kulsum tana feeding ɗinta. Kafin mama ta sake mata magana, Hidaya da Zi suka faɗo ɗakin cike da murna suka ce, "Mun samu nickname da za a bawa mai sunan mama. I need a nickname for our Umma Kulsum. Any suggestion? Zan zaɓa cikin comment, so don't forget to drop your choice." Wai ina Hidaya take ne? Anti ta tambaya tana leƙa ɗakin Munira da ke kwance. Bata amsa mata ba domin bata ma san ta yi tambayar ba, tana can duniyar tunani. Sai mama ta amsa ta ce, "Tana can tana ɗaukan hotunan Arifa, sun shirya ta." Kai, yaran nan sun san muna da aiki a gaban mu za su tafi wasu hotuna. Ya jikin nata? Numfashi mama ta sauke ta ce, "Wannan abu ya fara bani tsoro wallahi Hafsa. Yarinya kullum abu sai gaba yake sake yi. Kin gajiya da yau fa na mata wanka na fito na barta zama ta yi cikin toilet ɗin har sai da ta bushe. Shi ma dawowa na yi na ga bata nan, na leƙa na same ta a zaune tana kuka. Ita ma Arifa saboda rashin kulawar da take samu tun da ta haife ta sai tsamurewa take yi. A ce a rana jaririya sai dai ta sha nono sau biyu zuwa uku, ita ma sai an yi daga da uwar tata. Na kasa gane kan Munira tun da ta haifi yar nan." Mama ce ta ƙara shi maganar tamkar za ta yi kuka. Babbar damuwarta ita ce yadda Munira ba ta mata magana. Idan tana so ta san abin da Munira ke ciki ko take so, sai dai ta haɗa ta da Hidaya, ita kaɗai ke iya buɗe mata baki ta yi magana. Banda ramewa da lalacewa babu abin da Munira ta yi a kwanaki 5 da haihuwarta. Ba ta cin abinci sai mama ta saka ta a gaba ko kuma Hidaya ta lallaɓa ta. Ga rashin zuwan Yusuf ya sake ƙara mata damuwa. Duk abin da ‘yarsa za ta yi kwana 5 a duniya bai zo ya ga lafiyarta ba, ba za a kira shi a uba ba. To menene amfanin rayuwarta da ta Arifa idan har Yusuf ba zai damu da su ba? Hajiyar Yusuf da ƙannensa sun zo sun ga jaririya, sannan suka sanar musu za su dawo a yau su kawo kayan barka. Wannan ya sa anti ke ta shige da fice wajen ganin ta haɗa musu abinci mai kyau da su da 'yan barkar da ke yawon zuwa gidan, domin gidan baya rabo da mutane. To yaya, kin yi maganar samar mata magani amma ban cikin sake cewa komai ba. Kallon anti mama ta ce, "Wallahi ina so na nema mata maganin shedanu da na mayu da sammo, domin ina da tabbacin a cikin ukun nan ne. To amma Hafsa, bana so kowa ya san halin da yarinyar nan ke ciki, ina gudun dariyar mutane." Zama anti ta ce, "Yaya, lafiya na gaba da komai, kuma addu'a ita ce maganin kowane matsala. Duk wanda zai maka dariya saboda ciwo ya same ka bai san shi da wani irin ciwo Allah zai jarrabe shi ba. Zan yi waya garinmu na sanar musu su taho min da maganin, kin san mu jeji ba a rasa magunguna. Idan aka yi sa'a aka dace shi kenan, ba sai kowa ya ji ba, sai kuma a haɗa mata da addu'o'i." Godiya sosai mama take wa anti har sai da anti ta ji kunya. Tashi ta yi ta je ta karɓi Arifa a hannun su Hidaya ta goya ta, sannan ta ce su yi abin da ya kamata ba don ransu na so ba. Suka tashi suka shiga ayyukansu. Bayan sun gama sun yi wanka suka nufi ɗakin Munira. Tana zaune gaban wardrobe ɗinta ta zuba mata idanu, sai da Hidaya ta kira sunanta sau uku sannan ta juyo ta ce, "Oh, ban ji shigowar ku ba. Munira, bana son tunanin nan da kike yi, please you have to take it easy. Na sani kina cikin damuwa, amma a yanzu yawan tunanin da kike zai iya jefa ki cikin matsala. Dan Allah Munira, ko dan Arifa ki rage ma kanki wannan tunanin." Kwalla ce ta zubo mata har ta buɗe baki za ta yi magana, ta kalli Zi ta yi shiru. Tashi Zainab ta yi ta fita ta bar su su biyu. Cikin kulawa Hidaya ta ce, "Yanzu sai ki faɗa min me kike ji." Hidaya, "Babu abin da bana ji a yanzu, kuka ne kawai abin da yake min daɗi. Idan kika tambaye ni ya ake murmushi ko dariya ma na manta, sai dai na gani kuna yi." Hugging ɗinta Hidaya ta yi ta ce, "Kowane tsanani yana tare da sauƙi tuwini. Allah is testing your iman, amma ke kina ƙoƙarin ki gaza cin wannan jarrabawa tashi. Naji idan Yusuf ya yi miki laifi, menene laifin Arifa?" Shiru ta yi tare da juyar da kanta ta ce, "Ban sani ba." Fita Hidaya ta yi ta karɓo Arifa ta dawo ta zauna ta ce, "Wannan yarinyar ta zo duniya ba tare da sanin komai ba, amma kin san me kike koya mata a matsayin ki na uwa? Ƙiyayya da ƙullata. Kina tunanin yar da uwarta take gudunta za ta tashi ta zamo tana son mutane nan gaba? Kina tunanin idan kina ci gaba da gudun Arifa za ta nuna miki soyayya a lokacin da kike buƙatar ta?" Girgiza kai Munira ta yi tana faɗin, "Ya isa haka Hidaya, ki bari dan Allah na roƙe ki, ki bari. Idan kina so na bari sai kin karɓi Arifa." Cikin sauri Munira ta miƙa hannunta ta karɓi Arifa. "Ina so ki kalle ta a cikin idanunki, ki faɗa min me kika gani." "Ba zan iya ba Hidaya, ta yaya zan kalli yar da na yi yunƙurin kashewa da hannuna? Ta yaya zan kalli yar da na zaɓar wa uban da zai zamo mata tabo har ƙarshen rayuwarta? Na yi yunƙurin kashe ta, na haife ta, amma wannan tunanin ya kasa fita daga kaina. A duk lokacin da na ɗauke ta nakan ji muryar Yusuf a cikin kaina yana cewa ki kashe ta kawai, ki kashe ta mu koma zaman soyayyar mu kamar da. Hidaya, idan Ina shayar da ita, babu abin da nake sakawa sai hanyoyi mafiya sauƙi da zan bi na raba ta da duniya. Kuma har yanzu wannan tunanin ya ƙi barin kaina. Jikin Hidaya ya yi sanyi domin duk tunanin ƙiyayyar da take ma Yusuf ne ya shafi Arifa, har ba ta son zama wuri ɗaya da ita. Ashe matsalar ta babba ce. Kina tunanin na samu taɓuwar kai ne ko Hidaya? Ni kaina ina tunanin ƙwaƙwalwata ta taɓu, wallahi ina buƙatar taimako. Ni ban yi tunanin ƙwaƙwalwar ki ta taɓu ba Munira, amma idan kin san kina cikin damuwa haka ki faɗa wa mama, maybe tana da hanyar da za ta samar miki waraka. A'a Hidaya, mama ba ta son ta ji matsalata. Takaicin da na sha a gidan Yusuf ni kaɗai na shanye abina. Babu wanda zan duba na faɗa wa matsalata a lokacin. Idan na kira mama, kafin na gama magana za ta ce ba ta son complain, na ci gaba da haƙuri. Idan yana min haka ni ma da laifina na duba na gyara. Wasu lokutan ma ba ta ɗagawa ko kuma da zarar mun gaisa ta katse. A yanzu kina tunanin za ta saurare ni yadda muka zama biyu? Ni kaɗai ma ta ƙi amincewa na kashe aure na, balle yanzu zaman aure na ya fi mama farin ciki na, kuma na san laifina ne. Ni ce na zaɓi namiji akan iyaye na da ƴan uwana, gashi tun kafin a yi nisa yana neman sanya min ciwo. Munira, mama baƙin damuwarki take ba, tana koya miki juriya da dauriya ne kawai, amma mama ta damu da damuwarki, ni shaida ce. Daga haihuwarki zuwa yanzu baki ga yadda ta tausaya ba. Yanayin da kike ciki yana damunta. Ki daure ki magana da ita, amma mu bar wannan zancen, ki tashi ki shirya, surukanki za su zo kawo kaya. Da taimakon Hidaya ta shirya, ta yi kwalliyarta, ta yi matuƙar kyau duk da ramar da ta yi. Zama ta yi ta zuba aikin tagumin nata tana yi, Hidaya na sauke mata hannun har surukanta suka zo. Mutane ne suka fara shigowa da yara suna ɗauke da akwatuna, sai da Yusuf ya yi ma Arifa da Munira kaya akwati set guda. Babban akwati kayan Munira ne a ciki a ɗinke. Kana kallon kayan zaka san an yi ɓarnar kuɗi wurin sayan su da ɗinkin. Kowanne kaya da mayafinsa da sarƙa da takalmi a ciki, sai kuma ƙaramin akwati. Aka zuba mata jakunkuna, ragowar duka kayan bebi ne a ciki masu matuƙar kyau, da gadon babies da stroller da basket. Suna zaune Yusuf ya yi sallama ya shigo, suka tarkata mishi matarsa zuwa falon da ke waje wanda suka saba zance a cikinsa. Munira na riƙe da Arifa, shi kuma yana gaba har suka isa ɗakin. Zama yayi kan kujera, ta ɗauki fulo ta zauna a ƙasa. Wani kallo yayi mata ya ce, "Me yasa ba za ki zauna kan kujera ba? Na fi jin daɗin ƙasa." Amsa mata yayi da okay, sannan ta miƙa mishi Arifa. Leƙo kansa yayi ya kalle ta ya ce, "Na ganta, bana iya riƙe babies ai." Mai da Arifa cinyar ta yi ta ajiye ta tana kallon kafafunta. Dukkansu sun yi shiru, shi yana jira ta fara complain na rashin zuwansa, ita kuma tana fatan ya gaji ya fita ta huta, domin ji take tamkar ana hura wuta a ɗakin yadda suke zaune tare. Shirin da ta yi yasa ta faɗa duniyar tunani. Wannan muryar take ji cikin kanta tana faɗa mata, "Ki kashe ta kawai ki huta. Baya son ta, ke ma baya son ki ta dalilinta. Ki kashe ta ku koma zaman ku." Rintsa idanunta ta yi ta dafe kanta tana, "Munira." Yusuf ya kira sunanta a kunnanta, ji ta yi tamkar ya daka mata tsawa, a tsorace ta yi baya har Arifa ta faɗi daga cinyarta. Tashi yayi ya nufe ta yana faɗin, "Lafiya Munira, are you alright?" Ita kuwa Munira sai ja da baya take tana ganin tamkar zai kashe ta. A idanunta ta ga ya ɗaga kafarsa ya take Arifa, bata san lokacin da ta saki wani gigitaccen ƙara ba wanda ya tsorata Yusuf. Ita ma Arifa da ke kwance kan kafet inda Munira ta yada ta, ita ta sake fashewa da kuka. Gaba ɗaya ya ruɗe ya rasa wa zai kama a cikinsu. Munira faɗi take, "Shikenan ka kashe ta, burinka ya cika. Ni ma ka kashe ni kawai mu huta duka." Tana faɗi tana ja da baya. Fita Yusuf yayi daga ɗakin ya kira Hidaya a waya ya ce su zo yanzu babu lafiya. Ita da Zee da mama ne suka fito dukkansu cikin damuwa. Bai iya furta komai ba ya nuna musu ɗakin. Dukkansu suka faɗa da Arifa suka fara tozali tana kuka tana zara idanu. Ɗaukan ta zai ta yi, sannan mama da Hidaya suka nufi Munira. Su ma da ta gansu ja da baya ta yi, sai da Hidaya ta ce, "Twini, menene?" Sannan ta lura da cewa mama da Hidaya ne. Gam ta riƙe hannun Hidaya ta ce, "Ya kashe ta ko Hidaya? Wallahi ya taka ta, ta mutu. Tun kafin ta zo duniya yake ta burin kashe ta, sai da ya kashe ta burinsa ya cika. Ni ma so yake ya kashe ni Hidaya, gaskiya nake faɗa miki." Ta ƙare magana tana kuka. Hugging ɗinta Hidaya ta ce, "We are here for you Munira, babu wanda zai cutar da ke, kin ji?" Shi kuwa Yusuf sai da cikin sa ya ɗoru. Wani irin makirci yarinyar nan ta haɗa mishi haka? Dama makira ce bai sani ba sai yanzu. Yarinya suna zaune gaba ɗaya ta hargitse tana faɗin ya kashe mata ya, wato asirinsa take so ta tona a gaban kowa kenan. Idan kuwa haka ne zai yi maganinta idan ya ɗauke ta ya maida ta gidansa, sai ya gaya wa za ta yi wa makirci da kisisina. Har da saurinsa ya nufe su ya ce, "Mama, ni wallahi ban ce zan kashe ta ba. Muna zaune kawai ta yi jifa da yarinyar ta fara ihu, ni ban san abin da ya faru ba." Sauke numfashi mama ta ita ce, "Tunda Munira ta haihu muka fuskanci ta samu matsala a gida, ba ta yin wani abu a cikin hayyacinta." Shiru yayi sannan ya ce, "Tana ɗan taɓawa.
Wani lokacin sai ta yi kwana 2 bata kula ni ba, babu magana, babu gaisuwa, babu sannu. Idan na mata magana sai ta ce ba ta son gani na. Girgiza kai mama ta yi ta ce, "Haba, ni na san da walakin wannan matsalar ta Munira. Jifa ne tabbas, domin wanda ke cikin hankalinsa ba zai taɓa aikata haka ba. Tunda ta haihu ba ta son yarinya, ba ta so a ambace ka, ana mata magana sai kuka. Ga dukkan alamu an jefa ta ne, dole sai mun nema mata magani." Kallon Munira Yusuf yake yi da ta ƙurawa Arifa kallo a hannun Hidaya. Sam sun ƙi bata yarinya, wanda ita har yanzu gani take ta mutu. Shi kuma Yusuf gani yake duk abin da take iskanci ne kawai da kisisina. Yarinyar da take cacar baki da shi za a ce wani yanzu an jefe ta? Kawai ta gaji da zama da shi ne take nemar wa kanta mafita ta wannan hanyar, amma ya san yadda zai maganinta. Cikin damuwa ya ce, "Jifa mama, kina nufin asiri kenan? To ya za a yi? Ni dai ko nawa zan kashe zan biya in dai za ta samu lafiya." Kamar mai taɓuwar kai fa ta koma, "Mama, ai aljanu babu abin da ba za su yi ba. Ba mamaki turan aljanu ne aka mata suke neman haukata ta, amma insha Allahu komai zai wuce." A wurin ya zaro 50,000 ya baiwa mama, ya ce, "Duk abin da ya dace mama ta fara yi, idan ana buƙatar wani abin a kira ni. Fata na kawai ta samu lafiya." A fusace Munira ta nufo gaban shi, ta karɓi kuɗin ta wurga mishi, ta ce, "A tunaninka dukiyarka ita ce farin ciki na? Kana tunanin saya iyayena da abin duniya saboda ka ɓoye laifinka? Ka sani wallahi hakkina da na Hajara ba zai taɓa barin ka ba Yusuf. Allah ya isa tsakanina da kai, mugu azzalimi. Ka ɗauki tsiyarka, bana buƙata. Gwara na ta zama a haukan da kake kiran ina da shi akan na koma zama da kai Yusuf." A tsorace ya ja da baya yana faɗ, "Mama, ku riƙe ta fa." Wannan ya sake bata takaici. Wato a mahaukaciya ya ɗauke ta bayan shine silar duk wata matsala da ta same ta. Har yana da bakin buɗewa ya ce lafiyarta ita ce priority ɗinsa, bayan bai da wani buri da ya wuce ya ga tana cikin ciwo da wahala. Kuka ta fara ta fita ta bar su a tsaye suna kallonta. Har wata ajiyar zuciya Yusuf ya sauke ya ce, "Mama, zuwa yaushe kike ganin za ta samu lafiya?" "Ai Allah kaɗai ke da wannan masaniyar, amma ka yi haƙuri da abin da ta yi, kuma kar ka damu, za mu iyakar ƙoƙarin mu don ganin ta samu lafiya cikin gaggawa. Bayan tafiyar mama ya fita cikin sauri, Hidaya ta bi bayansa tare da kwala mishi kira. Juyawa yayi ya tsaya, sai kuma ya wage baki ya ce, "Oh Twini, ke ce? Lafiya dai ko?" Har da hannunta ta yi a kirjinta ta ce, "Kana sane da duk abin da ya samu Munira sanadinka ne ko? Kana sane da cewa musgunawar da ka yi mata ne yake neman jefa ta a haukan da kake ikirari?" Kai Hidaya, kina nan yadda na san ki, ba ki sauya ba. Duk abubuwan da kika faɗa ba ni da masaniya a kansu, okay? Idan ma akwai laifin, na Munira ne, bata cika duties ɗinta as my wife ba. Idan ba a mun godiya ba abin da nake mata ba, ai ba za a tsine min ba. Ni ban tsine maka ba, amma ka sani ina sane da duk abubuwan da kake aikatawa. Munira, na san baka son haihuwa, sannan ka yi yunƙurin zubar mata da ciki na uku, succeeding a biyu. A wannan ne Allah ya nuna maka iyakarka. Ka yi amfani da wannan ka dinka cin zarafinta, kana wulaƙanta ta, kana neman mata openly saboda kawai ka muzanta mata. Burinka ya cika, ka aure ta, ka lalata mata rayuwa, amma ka sani ba zan taɓa bari mine ta ci gaba da rayuwar kunci tare da kai ba. Okay, so kike na sake ta? Well, I can do that, amma akan sharaɗi ɗaya. Ni ban ce ka saki matarka ba, kawai. Kar ki katse ni mana beautiful. Yanzu da na kalle ki na kuma yin duba da ɗabi'unki, na fara tunanin how I choose her in the first place bayan gaki. Idan har kina so sister ɗinki ta fita daga kunci, zan bata abin da take so. Zan sake ta, but you have to take her place as my wife. Jingina yayi a motarsa ganin ta yi shiru tana kallon sa, ya saki murmushi ya ce, "So are you considering my offer?" Girgiza kai ta yi ta ce, "No, I'm just thinking of a decent answer to give you without actually calling you a useless fool." Kallon ta yayi ya ce, "Ni kike kira da shashasha?" Murmushi ta yi ta ce, "Ni ban kira ka da shashasha ba, amma kai kanka kana sane da cewar babu kalmar da ta dace da kai bayan ita." Kashe murya ya ce, "Look Hidaya, duk abin da Munira ta faɗa miki ba zan ce ƙarya ba ne, amma ba duka ne gaskiya ba. Duk abubuwan da nake mata laifinta ne." Katse shi Hidaya ta yi ta ce, "Ƙwarai kuwa, laifinta ne da ta yi ciki kake wulaƙanta ta saboda baka son haihuwa. Laifinta ne kake neman mata tun kafin ka san da ita a duniya. Laifinta ne da ta zauna take shanye damuwa da takaicin da kake kunsa mata. Tabbas kuwa duka laifinta ne." Haɗe hannayensa ya ce, "Masha Allah, yanzu kin fahimta." Wani kallo ta mishi ta ce, "Seriously, tuntuni na san dama baka ja, amma ban taɓa sanin ƙwaƙwalwarka da ta kifi ɗaya suke ba. Yusuf, ko hauka nake wallahi aka ce za a aura min kai sai na warke. Ka auri yar uwata, amma yanzu ga yadda abin da ya kasance, tana neman samun taɓin hankali ta Dalilinka? Sai da ka gama da ita sannan ka ce za ka sake ta ma ka aure ni saboda ban san ciwon kaina ba ko? Ita ma dole ce ta sanya iyayenmu ɗaukanta su baka. Ba za su sake wannan kuskuren ba. Da ni da Munira babu wacce za ta zauna da kai. Na tabbatar maka da wannan. Okay, abin ya koma zagi ko? To sai mu gani tsakanin ni da ki waye yake aurenta. Munira matata ce, saboda haka ko iyayenku ba su da ikon hana ni ɗaukar abata. Ki amince da offer ɗina ki ceci twin sister ɗinki, ko kuma ki yi taurin kai ta koma rayuwa mai wahalar da ta fita baya. Ko da yake na lura mahaifiyarku ta fi son ‘yarta ta zauna a gidan daula ko da kuwa ba ta cikin farin ciki. Ba ki da masaniyar na san mahaifiyarku ba ta son sauraron matsalar ‘yarta saboda kar aurenta ya mutu. Shiru Hidaya ta yi ta kalle shi, ya yi wata dariya ya ce, "Kwarai kuwa, kin san ita ‘yar uwarki ba ta da sirri. A duk lokacin da ta gama waya da mahaifiyarku za ta kalli wayar ta ce, 'Mama, me yasa ba kya son sauraron matsalata? Me yasa zaman aure na yafi kwanciyar hankali na aurenki?' Da dai wasu zantuka na mai taɓin hankali, kin gane a so ina da tabbacin a yanzu na ce zan sake ta, mahaifiyarku za ta iya durƙusa min ta bani haƙuri." Juya Hidaya ta yi za ta bar wurin, cikin ɗaga murya ya ce, "Wato da farko na yi tunanin ku family ne da abin duniya bai dame ku ba, amma a lokacin da kuka ga abin duniyar sai na ga a sauƙaƙe na juyar muku da ra'ayi. Trust me, yanda na yi amfani da kuɗi na sayi Munira, I can do the same things with you." Bata juyo ta kalle shi ba saboda idanunta da ya ciko da ƙwalla. Ta shiga gida ranta a ɓace, tana tunanin yadda za ta yi ta raba family ɗinta da wannan mutumi. Arifa dai ta haɗa su, amma da yarda Allah ita ce za ta yi silar rabuwarsu. Hidaya na shiga ta nemi Munira a ɗaki ta same ta mama tana fama da ita kan abin da aka saba. Da a ce ana sabo da yunwa da yanzu Arifa ta saba, sai dai ba a sabo da yunwa. Sallama Hidaya ta yi ta shiga ɗakin, tana zama mama ta miƙa mata Arifa. Cikin ɓacin rai ta ce, "Ba wani ne ya haifar miki yar ba, ke ce kika haife ta a cikinki, amma kin ɗauki tsana kin ɗaura mata. Da a ce haka aka miki ke har za ki rayu ki kai yanzu ki cikin soyayya da kulawa? Mama, ki yi haƙuri, gani nake kamar ba ta hayyacinta ne take aikata hakan, sai dai mu yi mata addu'a. Ko akwai ciwo dama can da hali. Su kansu shaiɗanun ba sakaci ne ke sanyawa su shiga mutum ba. Ki dai san abin da kike tun kafin lokaci ya ƙure miki ki zo kina nadama." Mama ta ƙare mata magana tana fita daga ɗakin. Kwanciya Munira ta yi, hawaye na zuba daga idanta. Babu sautin kuka sai hawayen da ke sharara kawai a fuskarta. "Munira, I know you are going through a lot right now, amma kamar yadda mama ta faɗa, wannan ba zai zama dalili na cutar da Arifa ba. Tabbas mahaifinta ya yi miki abubuwa da dama wanda ban sake tabbatar da rashin adalcinsa ba sai yau da ya tunkare ni da wasu maganganu. Idan kina mata haka, menene bambancin ki da mahaifinta kenan? Idan kina barinta da yunwa, kina nisanta ta da ɗumin jikinki a matsayinki na uwa gare ta, kina da bakin kiran Yusuf mara adalci? Munira, ke abin da kike aikatawa Arifa adalci ne? Ki daina haɗa ni da shi. Wace magana yayi miki?" Ajiye mata Arifa ta yi ta ce, "Attend to her first sai na faɗa miki." Da ƙyar Munira ta tashi ta zauna ta jingina jikin gado tana rufe idanunta, jikinta na ruwa. Taɓa ta Hidaya ta yi ta ce, "Munira, zazzaɓi ne a jikinki haka?" "Kaina ciwo Hidaya, kamar zai fashe, ba zan iya buɗe idanuna ba." "Sannu, bar na faɗa mama, kafar ki ma kamar ta yi kumburi da yawa." Cikin ƙanƙanin lokaci zazzaɓi da ciwon kai suka ci ƙarfin Munira. Ranar a asibiti ta kwana. Dokta ya ce jininta ne ya hau domin ba ta samun hutu, sannan aka mata allurar bacci. Ta jima tana bacci sai cikin dare ta farka. Washe gari ma aka sake mata wata allurar, ta wuni tana bacci. A lokacin da ta farka ta tashi tamkar ba ita ba, har tana hira da mama tana faɗa mata daɗin da take ji a zaman asibitin. Mama na tunanin sauƙi ya samu, sai dai suna komawa gida ta haɗe rai ta ƙiwa kowa magana. Har masu zuwa barka sai da suka lura akwai matsala tattare da Munira. Dangin anti da suka taho daga riga sun kawo mata magani, aka ce a turara mata ɗaya, ɗayan kuma a jiƙa mata ta sha. Munira na shan maganin ta fara amai, sai da ta amayar da kaf abin da take cikinta, still bai tsaya ba. Ruwa take sha tana amayar da shi, hakan ya tashi hankalin mama sosai. Hidaya kuwa har da kuka. Gwaggon anti da ta kawo maganin ta ce musu ba matsala bane, alamu ne na miyagu sun saka ta gaba. Jinta kawai take yi, tunaninta ta kai Munira asibiti. Har maganin tsaida amai ta sha ya ƙi mata aiki, sai dare tukunna ta samu ya lafa. Ranar suna Munira tana kwance da ƙyar take tashi, amma hakan bai hana an yi taro mai rai da lafiya ba. An ci an sha an kuma sanya wa yarinya da mai jego albarka. Har bayan suna Munira ta ci gaba da shan maganin da aka kawo mata, sai wahala yake bata, gashi babu wani sauƙi a lamarinta. A duk lokacin da zaka ga Munira sai ka ganta cikin kunci da bacin rai. Murmushi yaƙe da take yi ma sam yanzu ta daina. Duk maganar da Hidaya za ta mata ta daina sauraron ta. Ganin azabtarwar da take ma Arifa har yanzu babu sauyi yasa aka fara bata madara. Cikin 2 weeks yarinya ta yi kyau ta murmure, saɓanin yadda take a yamutse tun haihuwarta. Ranar da Munira ta cika kwana 30 a gida, mama ta ɗauke ta suka nufi wurin mai magani wanda ta nemi kwatancensa.
A wurin wata ƙawarta. Da ƙyar ta iya gane gidan malamin da ke can cikin wata unguwa. Malamin yana da gida, sai shagon da yake ganin patient daga waje. Gidan suka shiga, 'yarsa ta karaka su zuwa shagon nasa, yana tare da wata mata. Bayan ya gama da ita ta tafi, ya juyo ga su mama ya ce, "Sannunku." "Yauwa, sanni, an wuni lafiya? Dama Hajiya Bintu ce ta bani lambar ka, matsalar yarinya ce ta kawo ni." To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarki Na.